Farin ciki. In wasu kuma suka yi wani abin sai mu ji ba mu da lafiya, sai mu ji hankalinmu ya tafi, sai mu ji ba ma gane komai. Da kuma haka abin yake. To alhamdulillah, gashi wannan zama duk da gajartar lokaci, ba lokaci, lokaci gajere ne yanzu, inda za a ce sallar magariba ƙarfe 6, a kaga lokaci ya tafi. To amma sai dai shi shugaban namu da faffaɗan lokacin da ƙaramin da abu ɗaya ne. Shi ƙaramin lokacin don kuncinsa dama ba zai bari ka iya faɗa komai a ciki ba. To shi ma zamanin daga yanzu zuwa busa ƙaho ya yi kaɗan, saboda faɗin lokacinsa, saboda girman girman sama. Ba ga yadda ya saba rayuwarsa ba. A cikin fa wannan shekara 63, a cikin ta ne fa ya tsallake sammai bakwai je ya dawo a dare ɗaya. Ita wannan tafiya inda haƙƙinta za a bata yanzu ko rabi ba je ba. Ina zancen rabi ma mala? Ai ba za a je ko ina ba da. To amma dan a nuna ma shi wane ne, sai mai wanda isa aka yi tafiya sai ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini au adna. To da aka je nan sai ce fa auha ila abdihi. Me ka sani a nan gurin? Sai dai ka ce shugaba na yarda, na sallama maka. Eh, kure gudun doki ne. Kure fili ne, baka ji wani yabo da shoyi masa ba. Yace wani fili ne wanda wato tsofaffin dawaki sadaukan gudu an suka shiga wannan filin duk sai kowanne ya faɗi na haki, mutuwa ta ɗauke shi, bai ɗau ɗaya bisa miliyan ɗin wannan filin. Filin shugaba ke. To alhamdulillah, mun gode, mun yi farin ciki da haɗuwa da ahalin wannan da'ira, ahalin wannan ɓangare, ahalin wannan halara, waɗanda muka zo mu haɗu da ku don mu ga junanmu mai farin ciki da haɗuwar mu. Da kuma alhamdulillah na ce da sai a samu wata rana, domin ka san shi komai na shugaba fa ba shi da iyaka. Wallahi in dai baka san annabi ta nan ba, baka san komai ba. Yanzu garin da aka haife shi ba shi ne Ummul Qura ba? To ilimin da yake wannan garin har Abu Zakahu ba zai kare ba, saboda zatinsa a nan aka haife shi. Yanzu Madina, ilimin cikin Madina zai kare? Eh? Gashi nan yanzu ta gagaru duniya gaba ɗaya. A hababu kullum tafiya ake yi. Kullum yanzu jirage suna nan ba a san iyakacinsu ba, suna cikin sama, za su je su kai masu gaisuwa. Wasu sun tafi su ɗebo waɗansu. Safa safa sun fi 100,000 yanzu suna nan suna ɗiban masu zuwa su gaishe shi. Jirgin ƙasa ina nan yana maka ka gudu daga Jidda zuwa Madina, ya cika tab da masu gaisuwa. Mala, ka duba fa ka gani, ka ga wannan gida motoci safa-safa sun fi 50. Ana ta lodin kayan waɗanda za su tafi. Ga wasu 50 can suna jira, ku kwashe kayan ku mu ma za mu shiga. A satin da na shiga garin Madina a bara, sai da na kewaye zahiyar da nake duk kowace hotel an ɗauko allo sun kafa cewa babu ɗaki, ba ɗaki. Kar ma ka shigo ka ce wai kana neman ɗakin da za ka kwana. A babu sun cika, masu gaisuwa sun cika. Da safe za ka ga an zo da motoci sun fi nawa za su kwashe na ciki. Kafin minti 5 wasu sun kawo waɗansu, za a zo a kuma cika gurin. Kullum a haka yake. Malam, ka ga fassarar da na Umma Ma'abar ta yi lokacin da take siffanta shugaba, ta faɗi wasu kalmomi guda biyu.
Ce da na gan shi sai na gane cewa shi ne mahashudun mahfudu. Wannan ko sai da Ummu Ma'bad ba ta san ainihin abin da ta faɗa na hakika ba. Sai shi ne mahashudun mahfudun, ma'ana inda duk yake nan taro yake. Shi ne wanda duk inda ya juya halittu ne suke kewaye shi. Allah ya ƙara masa tsira da Allah ya ƙara mana son sa. To sai aka ce za a yi magana akan, ba akan Makka ba, ba akan Madina ba, akan ummahatul mu'minin. Shine nazarin da nake so ɗan uwa a dinga yi, a dinga yin wannan nazari. Ina faɗa cewa duk abin da yake ta'abiri ne rabbani daga Allah, to in ka kalle shi, in dai da idon basira za ka kalli abu, to ka san ya tsallake da'irar iliminka, ya tsallake da'irar iliminka. To yanzu su waɗannan da aka ce za a yi majalisi saboda su, farko mai kaji Allah ya ce a kansu? Cewa ke ya nisa annabi, tsayanan farko ya nisa annabi, sunan hamdu zai fito a kansu, zai ce lastunna ka ahadin minan nisa, cewar ku matan manzan Allah, Allah ya ce wallahi ba kamar to ta lastunna ka ahadin minan nisa'i, zance ya cika, zance ya cika. Yana nuna wa duniya cewa duk abin da ya shafi annabi to wannan ya ƙure gudun doki. Fili ne da ba a tsallake shi, daji ne da zuciyar namijin zaki take tsoron shiga wannan dajin. Allah ya ce ya ku matan annabi Muhammad, wallahi tallahi wannan ba ƙaramin daraja ce da su, saboda ya jingina su da shugaba. Ɗari malam tsarin Allah ba. Ya nisa annabi, ya ku matan shugaba. Wayannan mata masu daraja Allah bai taɓa yin irinsu saboda to ko ta za a canza wani sai ƙara take kuma wancan za a bayar, to a kashe wannan ko. Ubangiji yake cewa ya ku matan manzan Allah, wa'annan mata ba ƙananan mata ba ne, tunda ya ce ma lastun na ka ahadin minin nisa'i, ku ba ku zamo kaman wani ɗaya daga cikin mata ba. Wannan wasu ba wani malami ne ya gaya musu haka ba, wanda ya halicci sama da ƙasa ne ya faɗa musu haka. Kaga ko ai abin ya isa. Amma me yasa suka zama lastun na ka ahadin minan nisa'i? Saboda wacce ne zafar da aka yi musu. Nisa annabi, matan wannan annabi. Allah yana girmama annabi jama'a. Manzo Allah an girmama shi fa, billahi lazi na maimaita wa mutane. Ko kai malami ne, idan kana karanta janabin shugaba ka zo wani gu baka gano wani abu mai kaifi a cikin girman manzo Allah ba, kar ka ci gaba, ka tsaya. In halwa za ka shiga, ɗauki jarbi ka shiga ɗaki, kai ta zikiri, kai ta salati, kai ta la ilaha illallah. To wataƙila ka kwan 40 kana bugawa, sai ka ga ɗaga ma wani labule, sai ka ga wani abu. Ka san wannan muƙamin? To in kai sa'a sai a nuna ma abin da kana gano shi shiɗewa za ka yi a gurin, ka gigice, ka faɗi saboda ganin girman shugaba. Je gun kuma kullum ka dinga haɗuwa da masoyansa, ka dinga haɗuwa da waɗanda suke sha'anin shugaban. To in garwashin ka kaɗan kaɗan ne, sai ƙara haske, ƙara kaifi, sai ka ga yana huci, Ina tsarki, ina kyau. Da Ubangiji ya ce, ya ku matan manzon Allah, ku ba irin kowane mata ba ne. Mutlaƙan. To cewa ku ba irin kowane irin mata ba ne, yanzu ne Allah wani title Allah yake wanda da wani mayafi Allah ya lulluɓe su, ba da suna hamdu aka lulluɓe su ba. Yanzu a ƙarƙashin shugaba suke, dole su zama lassun na ka'adi minan nisa'i. Ko cewa azwajuhu ummahatuhum, matanka ya Rasulullah, duk wanda ya kwana ya tashi a duniya, matanka iyayen mummunai ne dukkaninsu. To kaji yadda Allah ya ce. To saboda haka wayannan mata sun kasu kamar gida biyu ko uku, ko ku a ce ma haka mai gida huɗu. Kaso na farko, tarago na farko, haka za mu ce tarago tarago ne guda huɗu. Tarago na farko ƙwaya ɗaya ce taka ciki, na Khadijatul Kubra. La ilaha illallah. Wallahi da muka je ziyararta, kana tsayawa a gaban shabakin ta yi ka ji hawaye ina zubo maka. Sidi ya ba dama. Mun zo ki mana alfarma, mun zo mu gaishe ki. Mai gidanki ya tashi ya zauna, ya ce da Nana Aisha, na rantse da Allah, Allah bai canja mun da wacce ta kai Khadija ba. Haka ya gaya mata. Ya ce wai Allah bai canja maka, ya sa a yanka rago ya fi miliyan kuɗin sai ce a yanka shi. Sai to duk ƙawayen na Khadija a kai musu ragon nan. A dinga yankar cinya a kai gidan wanci, kafa a kai gidan wanci, da a raba musu. Yace ƙawayen Khadija ne. To da sai da ta ga wannan mata ta shigo, shugaba ya girmama ta, ya girmama ta, ta tashi ma iraka tana dawowa, shugaba yana dawowa, da na Aisha ta yi shiru, tana ganin ikon Allah. Wai wannan wace ce ta samu wannan matsayi da wannan fada? Ya ce a kanar ta adina ayyama Khadija. Ganin ta dai kawai nake lokacin Siriya. Ya ce ina ganin ta sai ta dawo mun zuciya. Nan na Aisha zuciyarta ta tumanya ma. Nan ba ta nan ma, amma ta fi ƙarfi na. To ba ta nan mana. Ya ce wai Allah bai canja mana wacce ta fi Khadija ba. Ya tashi ya zauna. Ce na rantse miki da Allah, Allah bai canja min da wacce ta kusa da wannan Khadija ba. Saboda hidimarta, saboda matsayinta. Cikin Kashiful Ilbas, Shehu radiyallahu anhu yana faɗan na Khadija, sai kawo baitin nan na wannan mawaƙin da yake cewa walau kana nisa'u kama zakarna la fuddilat nisa'u ala rijali. Yace wallahi da mata irin na Khadija ne, ba za ka taɓa jin a Qur'ani an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ba. Babu. Ba dama. Ba aikin ba na wasa ba ne. Sai da wato wani shiri ne na Allah. Wani shiri ne na Allah da Allah ya kamar irin tsarin Sayyida Amina az-Zuhriya. Kaga ita wannan wata halara ce wacce waye san me Allah yake nufi da ita. Mashhadin ƙarshe, alamar daga ita ba wata alama da za a sake samu bil adama akan ya gane Allah. Bayyana zatin shugaba, Allah ya ce ke za ki fito da shi, ta jikinki zai bayyana. Wai san ta wannan? Wai san mukamanta? Don baka san me ake nufi da shi ba ne kake ganin kana da wani bayani daban. To ita ma Sayyida Khadija, to ita.
Jerin in za a yi maganar yadda ɗan adam ya rayu da zatin hamdu ta ɓangaren auratayya, to ya ce a farko. Tana nan ka je maka ran da ka kwana ɗaya gobe ka ce da ɗan tasi lalaje ka kai ni jannatul ma'alla. Dama da ka faɗa haka ya san gun da za ka. Allah gurin ka za ka je ka shiga, kana shiga ba kar kai tambaya, za ta nuna ma inda take. Idan ka kai tambaya. Idan ka sunna ka hadin bayan da sai tana nan ba. Ka je ka yi ziyara. Ita ta haifi sai da faɗi. Ita ta haifi sai da faɗi. Matsayin na Khadija malam sai Allah. Manzon Allah yana son ta. Manzon Allah yana girmama ta. Yace da Nana Aisha, wannan mata da kika gani ina girmama ta. Abin da yake akwai ni kawai ina ganin ta ne lokacin Khadija. Ni ba wani abu muke yi da ita ba, ba komai ba. Amma dai ta kana ta a tina ayyama Khadija. Sa sai na ji ina ganin ta sai zancen Khadija ya dawo mu. Shugaba ba dama. Haka Allah ya shirya shi. Wanda Allah ke so ya sa shi a keji shi ya nan naɗe mai ido. Ba zai gane komai a kansa ba. Wanda ya shiga uku. Ya halaka. Allah ya kiyaye. To sannan sai tarago na biyu. Tarago na biyu shine taragon waɗanda suka zo suka haɗu a lokaci guda a hannunsa. A hannunsa sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai tarago na uku, waɗanda su kuma suna da kawaje zuciyarsu tana hankoro su shigo gida. Amma Allah ya ce ku dakata. Ba kowa yake kai masa ba, sai wanda na ga dama. Su kuma ba su shigo ba. Suna nan su ma ayarinsu guda. Amma a gurina na Azzatu ita ce shugabansu. Allah ba mu albarkanta. Sai da Azzatu, sai da wujud ya ce da Dihiyatul Kalbi, ka je ka gaya wa Azzatu zan aure ta. Wannan ta samu sa'a ba. Ni ban taɓa jin mai sa'a a duniya irin wannan. Kuma sai zama haƙiƙa ɗin haka take da. Dihiyatu ya tafi yana gaggawa. Ya ce zo ki ji magana. Lamari ya sauka a kanki. Allah ta ce tana buƙatar ki. Shugaba ya ce in gaya miki zai aure ki. Sai ta ajiyar zuciya. Ya faɗe ni? Wallahi shi ya gaya mun ya ce yanzu ma in zo in gaya miki. Malam tun da ta kwanta mutuwa ta yi. Ta ji wani ƙarfi ma. Abin ya tafi da zuciyarta. Malam dan kana karanta falon mara ainihu. Ana aiki ya huɗu. To ka yi irin sa a malam. Wane mutum? Ai bata tashi ba malam. To ka yi da ta haska wa mutane kuma. Sa girmama shugaba. Mu san a inda muke. Mu san a gaban wanda muke. Kar mu wasa da shi. To ita tana nan ita ma a taragon waɗanda suna so su shigo, amma Allah ya shigo wasu ba. Saboda haka shugabanmu sai ya ce khairukum khairukum li ahlihi. A gun Allah wanda ya fi kowa matsayi a gun Allah, wanda ya fi kowa iya kyautata wa iyalansa. Ba ko kalma ɗaya sai ce wa ana khairukum li ahli. Amma a iya samun wanda ya iya da iyalinsa kamata? Lallai ba. Sai kai shugaba, kai ne kan gaba. Su taran nan.
Malam, kowace ka tambaye ta wace ce kan gaba a gurin shugaba, ya ce ta ce ni ce. Allah ya nasu kowa. Allah ya ƙara masa tsira da tawaffa Rasulullahi an tis'i niswatin, mata tara yi wa fati ya musu a duniya. Ilaihin na tu'zal makarumatu wa tunsabu. Duk wasu girmama girmame su ake kaiwa. Ya ce fa Aishatu kaɗai ke, Maimunatu sai da Maimuna, shine fa Aishatu, Maimunatu wa Safiyatu wa Hafsatu, tatluhunna Hindu wa Zainabu, Juwairiyatu ma'aramlatun summa Saudatu. Kaji su ya ce salasun wa sittun, ga shida ga uku, tara ke. Wayannan su ne waɗanda suke ummahatul mu'minina, waɗanda wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara shugaba zai wafati ya ba su a duniya. To a cikin wannan ayari ga sai da Aisha radiyallahu anha, ga sai da Zainab. To malam, ka duba magana sai da Zainab, idan ka ɗauko ta sai ka ji ta ɗauke ma hankali duka. Sai da Zainab malam, a mashhadinta akwai ban tsoro. Sai da Zainab bintu Jahsh, Allah ba mu albarka. A nan bayani ne, wata duniya ce da za ka kalli shugaba da babu kowa a cikin wannan duniyar in ba shi ba. Ranar da ya ce Zaid bin Harisata, manzo Allah ya ce ɗansa ne, aka dawo ana Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, haka ake cewa ɗan shugaba. Haba wala, Allah da ban tsoro yake. Ubangiji bai bar kafa guda ɗaya wacce ya ƙyale wa bayi ya ce su za su toshe ta akan bayanin girman manzo Allah ba. Duk wata kafa Allah ne ya gama magana a kanta. Fada Allah ta kishi, yanzu a ce wai Zaidu, a ce ɗan shugaba ne. Allah ya to yau ma yau za a rushe al'adar gaba ɗaya, wallahi ba za a kuma ba har a rusa ƙaho. To babban abin da ya fi firgita ni malam, da Ubangiji ya tashi zai mujajjawar shafe magana ta bani, malam, da me aka buɗe ne? Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Saboda wata ganuwa ce za a gina ta kare matsayinsa da martabarsa. Sai da aka faɗi abin da duk wani masanin tafsiri sai da yi haka. Sannan ban san komai ba. To in an ce in fassara ma ya zan, me zan ce? Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Eh? Ubangiji ne fa ya faɗa masa haka. Malaman tafsiri suka ce to wai nan wai me za mu ce ne? Ba da larabci dai aka yi maganar nan ba? To me ma'anar ittaqillah? To sai irin abin da al'asma'i ya faɗa da shugaba yake cewa innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 aksara min 70 marata. Kaji asma'i ne aka tambaye shi, Allah ko za ka yi mana fassarar innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marata ko kuma aksara min 70 marata? Sai asma'i sai ya ce ba shakka fassarar gainu a larabci na san shi ciki da bai. Ya ce amma in a zuciyar annabi ne wallahi ba sani ba. Wallahi ban sani ba, domin ban ga ta inda zan fassara nan gun ba. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu Ittaqillah. To waya za a fassara nan gun sai su ce dum ala taqwa. Nan fa lalubawa suke suka ji kamar sun cafke nan gurin, sai suke maza suka fito da ita a tsaya iya nan. Ka dawwama a kan tsoron Allah, dama kai ne tsoron Allah ne. To haka ne. Amma fa akwai abin da Allah yake so don halittu su ga wannan abu. Allah ya dawo yana wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Wannan wanda mutane ba san manzo Allah ba. Wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Yace amsik alayka zawjak wattaqillah. Allah ya ce wata ku fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahqqu an takhshahu. To can Allah aka zo kan gabar zai da kawai ya zo gurin shugaba ya ce ya Rasulallah, yau na saki Zainab, gaskiya na sake ta wallahi. Ka sake ta? Sai ga wahayi, sai ga alaranan ta kwararo. Allah ma kaza zai domin hawa daren zawwaji naka. To dama zai sake ta, shine wata kufifi nafsika mallahu mubdi. To yanzu ta tashi daga ɗakin zai ta dawo ɗakin ka, ni na gama komai ji Allah. Kan ga wani ya zo a ce wai za a wai zawai shuhu iya hawa ya gaya ma. A ta taso daga ɗakin Zaidu ta dawo ɗakin ka, an gama komai shi ke nan kowa ya tafi da wasu. Allahu akbar. Ta dawo nan kurum. Inda an zo ana in abin ya tashi ana ni ce kaza, ni ce kaza, ke ai ba ke ce kaza ba, ni ce kaza. Sai Zainab ta bayyana. Wace ce aka ce falan ma kaza zai min hawa ɗaran zawwajnaka ha. Ba ku ji abin da aka faɗa ba? In zai ba za ku karanta wannan abun sallah ba. Eh, amma ni ake nufi, ni ne haɗin nan da Allah ya faɗa. Zawwajnaka daga kaɗin sai ha ni ce Zainab. Subhanallah. Sai kowa ta shiga ɗaki kuma shi ke nan an gama magana. To ta fi ƙarfin kowa malam ai. Zawwajna na ɗin nan Allah ne, ka ɗin Annabi Muhammadu, ha ɗin Zainab ce. Kaji malam. Allah akbar. Wayannan mutane sun samu alheri. Samu alheri malam. Sun samu alheri. Shi yasa daga nan sai ya ce to ku zo haɗa muku walima. Shugaba ya ce duk da haka wallahi sai ne walima. Zan yi walima saboda Zainab ta shigo. Zainab ta shigo. Ku zo duk sahabbai kowa ya zo na kiransa. Malam sai gida ya cika lokaci guda. A lokacin ma ice da sai na Anas in ka fita duk sahabbai na ka kira su. Duk wanda ka gani kuma ka ce shi ma ya zo na kiransa. A nan aka yi amfani da abin nan da ainihin fotokofin da aka ba Annabi Suleiman da yake cewa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina ki zo na kiranki. To nan mai wannan kujerar ne ya ce kai Anas in ka fita ka kira sahabbai na duk su duk wanda ka gani ka ce zo na kiransa billahi lazi in ya ce ka zo wala ba za ka tafi ba sai ka zo. Saboda haka gida ya cika dam, gida ya cika, ya zo aka yi walima. Sai da Zainab yau ga ta gidan nubuwa mana. Sahabbai yau duk kowa ya shigo, kowa ina jin yau gashi a tsakiyar lamari. Shi ne aka yi wannan walima kuma ake so kowa ya tafi gida. Shi ne suka ƙi tafiya, suka yi zamansu. Ya duba ya ga suna nan, zaman su yake koma ya ƙyale su.
Ya kuma leƙowa ya ga sun tafi, ba su tafi ba. Isa ma da shugaba ba damuwa. Sun nasa shi ya ce da wani tashi ka tafi ba zai fara. Ka zo za ku gaisa, shi ka gaji ka saki hannun zai saki naka, saboda ya san Allah cikin wannan gaisawa da rabuwar. Ni ba zai ce su tafi ba, suka yi ta zaman su. Ya duba ya ga ba su tafi ba. Ai sai ga wahayi ba. Ya yi wallazina amanu, wanda aka ce wa sibir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil kirarin da ake musu fa kenan, allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Amma yau sai aka yi ya yi wallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Ina wancan kirarin na jiya kuma? To wallahi ba za a yi wannan kirarin. Ko mu ne ku tashi ku fita, kar wanda ya kuma shiga nan gida. Illa an yu'zana lakum ila ta'am. Sai in a gidan an muku izini, sai shugaba ya muku izini, sai ku zo ku ci abinci. Walakin idza du'itum fadkhulu. In ya ce ku shiga, ku shiga. Wa idza da'imtum, amma kun ci abincin, fantashiru, a watsi. Insha Allah. Wala musani shine li hadis. Sai ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Wannan zaman da kuke yi ne gani na ya takura masa. Ya sahayi minku, kuma kunya ku yake ji. Wallahu la yastahi min al-haq. Ni kai na ku zan ji kunya ku. Wallahi sai kun fita. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wannan shi ne shugaba. Kai masalati. Kai masalati haka zama tauraro. Har wannan nuraniyar tasa ta zo ta dinga tun tana ƙaurinka, ta dawo gwiwarka, ta dawo ƙugunka. Tun ana ganin ka ta dilmiyar da kai. Wannan nuru na shugaba. In ya lulluɓe ka, shi ke. Wannan shi ne za ka ji wannan ranar da taral mumini wal muminati yas'a nuruhum. Wannan shugaba ne fa, hasken annabi ne da zai lulluɓe mu'minai su dinga a ranar alkiyama. Duk wanda bai je da wannan hasken ba tagumi zai yi, musifa ta cin masa. To Allah ya ce ku tashi, kar wanda ya kuma zama a gidan nan. Dalili kana zalikum yu'zin nabiyya, inna zalikum kana yu'zin nabiyya fa yastahyi minkum. Da Allah wai ta yaya to ta shiga zaka ji Allah yana gaya wa manzon Allah annabiya, annabiya, annabiya. A je a karanci wannan karatun, a je a ɗauko ma'anar kiran da Allah yake masa, ya nisa annabi, ya ayyuhan nabiyyu, ko inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Wai wannan wani me ma'anar haka? Ya kamata a hawa a ɗauko wannan shi ma a duba su ne, a je kitabun layi a ɗauko annabiya ɗin nan da Allah yake gaya wa shugaba da ar-rasula, ko eh wani gun ya ce a fastaghfirullah, ya ce wastaghfara lahumur rasul. Ya aka yi nan aka ce ar-rasul, ko? To saboda haka waɗannan su ma fagage ne, tunda nan kaga wata tsangaya ce muhammadiyya nan gurin. To dala duk irin waɗannan abubuwa za a dinga fito mana da su idan al'umma kansu ya kuma wayewa. Ka san an tafi yawo fa yanzu, an tafi yawo. Wasu na can sun ga inda ake so kwanan abincin da Allah ya ajiye mana mu ci. Wasu sun tafi can sun ce wai ba su ga kwanan ba, yawo suke yi. To mun tun da Allah bai sa mun tafi yawon ba, to mu gode masa. Gode masa. Eh, muna gaban shugabanmu. Eh, muna gaban manzon Allah. Eh, kuma hakika can zuciyarmu ba ma jin kowa sai annabi. Can hakika.
Ba ruwanmu da kowa, ba ruwanmu da kowa, kowa ya je sha'aninsa. Amma akwai abin da idan ka gan shi a tare da mu ka to dama Allah ya nufe ka da wannan arziki. Saboda haka sai da Zainab ga sai da Maimunatu Alhilaliya, idan ɗan tasi ya ajiye ka kaje da sai da Khadija, to ka ce ita ma a je a kai ka gurinta. Su biyu ne ibasu a Maka, Sayyida Khadijatul Kubra da Sayyida Maimuna. Tana can a wajen ƙofa, wajen gari take ita, kuma Allah ya ajiye ta ita kuma, ita ma ka je ka gaishe ta. Za ka ita a tsakiyar hanya ma take. Sai da Maimuna, Allah ya ba mu albarka. Ga Sayyida Safiyatu bintu Huyay, sai da Safiya wacce kamilin zaki ya ce da ita, ki gaya musu duk wacce za ta takura miki, ki ce ke ‘yar annabi ce, ɗan uwan babanki ma annabi ne, mijinki ma annabi ne. Wata ma ta faɗa haka. Sai da Safiya, Allah ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu son su. Waɗannan mata kowace a haƙƙin da ya kamata a faɗi yaya shugabanmu ya aure ta, kuma wani abu ta rabauta da shi. To a cikin tarago na huɗu da na faɗa, ita ma mace ɗaya ce a ciki, ita ce Sayyida Juwairiya. Wannan malam ba dama matsayin saida wayannan mata dukkaninsu suna nan a zaune cikin kwanciyar rai da jin daɗi. Sadda sarki Muƙauƙisu ya aiko wasiƙar shugaba ta same shi, kaga sai ya ba da waɗannan mata guda biyu, da Sayyida Juwairiya da kuma Sirina ‘yar uwarta. A Mariya nake so ce, Mariya Kibbiya. Da Sayyida Mariya da ita Sayyida Sirina su biyu ne duk Misira babu mata kamar su a wannan lokaci. Misira kaf babu macen da ta isa Mariya ta fito ita ma ta fito a fadar sarki Muƙauƙisu. Da wasiƙar shugaba ta zo, sai ta ɗau Mariya da ‘yar uwarta a kai wa shugaba. Yace kuma a kawo hauren giwa wanda aka yi wa liƙi da zinari. Yace da ɗan aikin shugaba ya ce kaga a cikin nan zan saka wasiƙar shugaba saboda kariya da ban girma. Yace kuma ga ƙasaitattun matan da babu irinsu a ƙasar nan tamu, ga su nan na ce a kawo masa. To sai da Mariya aka kawo ta. To tun da sai da Mariya ta zo, duk wacce take gidan annabta bayan sai da Khadija ta tafi, a ran ta miƙe tsaye. Sun san aiki ya same su. Mariya ta zo. Allah ya tada musu da hankali. Ita shugaba ma farkon lamari ba na aka ce ta ba. Ya ce ta. Wacce ta haifi sai Ibrahim al-Mu'azzam, wanda shugaba zai ce ku tashi mu je mu ziyarci Ibrahim. Ɗanta ɗan sai da ita da ta ba mata aure ba ce. Ita ka gani Amma ya zamanto duk wacce take gidan nan sai da Mariya ta sha kanta, ta sha gabanta, saboda matsayin ta ma shugaba yana girmama ta. Allah ya ba mu albarkaci. Ta zama ita ce ta zo ta haifi Sayyidi Ibrahim. Shugaba ya ce je mu ziyarce shi a gidan da aka kai shi raino, sahabbai a biyo bayan shugaba ma in ya je a ɗauko masa shi kallonsa. A cikin zuwan da yake yi ran nan ya ji aka ce yau Ibrahim ba lafiya, ɗauko shi ya zan shi. To daga nan shi kuma Allah ya karɓe shi. Saboda haka ita sai da Mariya ita ma layinta daban yake. To saboda haka yanzu idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, don za a yi Allah ya raya mu, Allah ya sa za mu gani. Sai a cikin kwanakin nan masu yawa da ake yi, to su 11 nan ko su yan bata rana guda ɗaya. Kowace rana ɗaya za a bata. Za ka ga wata mu'ujizar shugaba da san irin ta ba. Idan aka zo ana bayanin yadda ya aure sai da Khadija da zaman su da Nana Khadija, sai ka ɗauka bai taɓa zama da wata mace a duniya ba. Don ka gama da nan, dawo sai da Aisha. Idan kai bayanin zamansa da Nana Aisha, sai ka ɗauka bai taɓa auren wata mata a duniya ba sai ita. To tun daga kanta har zuwa ta ƙarshen haka kowace za ka gani. Matsayinsu da martabarsu da makamansu. Sai da Safiya akwai sanda zai hau abin hawa ba, sa nan ɗinsa ba ta taka yake takalin kyau. La ilaha illallah. Kaji su ma. Saboda kowace akwai saboda kowace fasali ne mai zaman kanta. Saboda haka baɗin Allah kai mu kullum a yi katuwar bana 11. Dama da an zo ka irin yadda ake a gidan kallo ɗin nan da kaza da kaza. To nan makarantar yau na Khadija ce. Haka za a yi. Gobe kuma, to kuma list ɗin matan ɗin 11 kullum malami ɗaya ne zai. Malamai 11 ke. Sai a san su waye za su. Kowa a bashi ɗaya. Ya zo yi maƙala mai ƙarfi a kan kowace. Za a ji wani irin hasa'isu na annabi masu ban tsoro. Haji shugaba ma yana ɗauke da wannan nauyin na yadda tun da ya fara zama da kowace daga ciki ba a taɓa samun ran da ya tauye wa ɗayan wani haƙƙinta kamar ƙwayar zarra ba, har kowace rabu da ita. Ga kuma nauyin inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Ga kuma yadda ake sa isa ka ji a tarihinsa za ka ji ana cewa laysat lahu raha. Shi kaɗai ne bai taɓa hutawa a duniya ba. Ba hutu. Bai taɓa hutawa ba. Shi sa aka ce wani lokacin sai dai ka ga jikinsa ya ɗau zafi. Wani abu yana huci, ina kaiwa ina komowa. Shine wayan zahu ahyanan yu'allifu marratan. Idan an shiga cikin ta'alifin nan sai dai haƙuri. In an ce ku matsa kusa da shi ba su matsa ba. Sai shiru. Yau ya lamarin yake can kuma sai ka ga ina ya dawo daga yaƙi. Sai da Fadima ya shiga wajen nata tana murna ya dawo. Malam sai ka ga jijiyoyinsa sun tashi ina makyarma, hawaye na zuba a idansa. Ce bawa Fadima, ce babanki ina tafiya akan wata hanyar da gwanda mutum ya hau kan kaifin takobi ya dinga tafiya a kai.
Ana wuyansa ba. Kuma kowanne ba a tauye masa haƙƙinsa kamar ƙwayar zarra ba. Laysat lahu raha.